Samima, babi na 27. Bismillahirrahmanirrahim. Me yasa kake haka Alhaji? Wannan wani irin zance ne haka? Ba wani dan zancen bazawara ba ne. Tunda aka faɗi 'yar wace ce ka wani haɗa rai, baka ce komai ba. Kuma na ga Annabi ma yana saurayi ya auri bazawarar. Ai abin farin ciki ne. Ni dai ba zan hana shi ba, duk da ban so ba, amma tunda yana so shi kenan. Ba zan hana shi ba. Sai dai kuma idan akwai abin da kake ɓoyewa. A'a, babu abin da nake ɓoyewa. Me zan ɓoye? Shi kenan, za a san yadda za a yi, ka je Allah ya ba da sa'a. Shi dai mamakin uban nasa ya yi, ganin yadda yake wata rawar murya ta rashin gaskiya. Manjo ne a zaune a unguwar su Kulu, da yake nan ne inda ya samu sana'ar haɗa bulo. Sun yi ɗan hutu ne don kowa ya ci abinci ya koma aiki. Wata ƙanwar Kulu ce take ta faɗa da wata, sai zage-zage suke yi an raba su sun ƙi su daina. Buɗar bakin wani a wajen sai cewa ya yi, ai wannan yarinyar ba ta da mutunci. Dukansu yaran gidan haka suke. Na ga kana ganin ita kanta yayarta wacce ta yi aure a gidan Gandu. Duk da aurenta, amma duk sanda ta zo gidansu raba dare za su yi suna hira da tsohon saurayinta, har sai su kai ɗayan dare a wajen nan. Ga shi babu dama a faɗa sai uwarta ta ce ƙarya ne. Wani ne shi ma ya cafke tare da cewa, to laifinta za ka gani. Na ga shi ma mijin shashasha ne, in ba marar hankali ba, ka tafi rani har ka yi kusan shekara 2 babu labarinka. Idan ma ba irin su Kulun ba, wace matar ce za ta yadda? Ni ban ga laifinta ba, sai nasa laifin gaskiya. Ai aure ba hauka ba ne ko? Duk maganar da ake yi a kunnen Manjo, wanda ya yi mutuwar tsaye, banda juyawa babu abin da kansa yake yi, don jinsa yake yi kamar a wata duniya yake. Tun kafin wani ya gan shi, ya ɗauki rigarsa da ya cire ya bar wajen siyar da abincin tun kafin wani ma ya gan shi. Shirye-shirye ake ta yi, don yau masu kawo kayan auren su Samira za su zo, ita da Zainab. Sai wani rangwaɗa kai suke yi za a yi aure watan gobe. Dare ya fa yi, don wasu kan ma sun kwanta. Alhaji Bala ne ya shigo ɗakin Hajiya Mairo, wadda har ta saka kayan bacci. Alhaji, lafiya na ganka da daren nan babu alamar kwanciya? Allah ya sa dai lafiya. Eh, lafiyar ce ta kawo haka. Dama ina so mu yi magana da ke ne saboda in fita haƙƙinki. To wace magana ce haka? Ina jin ka. Dama ina so ne na ƙara aure, kuma ba don kin gaza min ba, kawai ra'ayin hakan ne ya taso. Aure? Aure fa ka ce Alhaji. Wace shegiyar ce za ka auro min ka kawo min cikin gida yau shekarar mu 38 da aure? Haba Hajiya, ki kwantar da hankalinki mana. Yarinya ce, ba lallai ta baki matsala ba, don ko ƙanwar Ummaruje ba ta kai ba. Kutumar uban can. Alhaji mai kake nufi? Don ka ga kwanan nan na yi sanyi shi ne har ka samu ƙwarin gwiwar faɗa min wannan magana? Kuma ma don ka yi mugun raina min hankali, har da wani ce min 'yar yarinya ce, wato ni na gama zama da kai da haifa maka yara. Ka gama ragargaje ni, bari ka auro sabuwa dal ku more, ni kuma na zauna na zuba muku ido ko? Alhaji, da ni kake zancen kawai. Kuma ban son sake jin wata magana daga bakinka. Ka fice ka bar min ɗakina tun kafin raina ya fi haka ɓaci. Hawan jini na ya hau ka kashe ni da dalili. Ka yi aurenka hankalinka kwance. Aure ne kuma ka yi mu gani. Amma daga kai har amaryar za ku san kun taɓo Hajiya Mairo. Alhaji Bala yana ficewa ta ɗaga waya ta fara dannawa. Babu ruwanta da yanayin daren da gari ya fara. Hello Hajiya Laila, kina ji na? Eh, ina jin ki Hajiya Mairo. Amma lafiya kika kira ni da tsohon daren nan? Dan ma na yi sa'a mai gidan baya nan, yana ɗakin shegiyar. Ke dai bari kawai. Dama kina faɗa min halin maza nake ce miki, Alhaji Bala daban ne. To yanzu kam na gano halinsu duk ɗaya ne, tamkar an cakuɗa su an raba su.
Wai me ya faru ne Hajiya Mairo? Ki fahimtar da ni mana. Alhaji ne fa wai zai ƙara aure nan da wata ɗaya. Ke, inda irin naki ne ma da sauƙi, a auro maka wanda bata wuce sa'arka ba, ta yanda babu abin da za ta nuna maka. Amma baƙin cikin shi ne, budurwa zai auro min mai jini a jiki, ko Yusra bata kai ba. Ina so ki faɗa min abin da za a yi, don ba zan zauna haka ba kam. Ashar Hajiya Laila ta ɗura kafin ta ce, ai ba zai yiwu ba kam, dole ne a yi wani abun. Kin ga irin ta ko? Dama ina faɗa miki, ai kike wani yaba shi, ga shi nan ya jefar miki da zane a kasuwa. Ɓurum Manjo ya buga ƙofar ɗakinsu, shi da Kulu ya shiga. Kallonsa take yi tare da tambayar lafiya? Bai ce mata komai ba sai maida ƙofar da ya yi ya rufe. Idonsa ya yi jawur da shi don baƙin ciki. Zare wani tsohon belt a ƙugunsa ya fara yi, yana wani kakkaɗa shi tare da nufar gun da Kulu take tsaye a ɗakin. Matsawa take yi da baya yana nufarta. Bata ankara ba, sai jin duka ta yi a jikinta. Ihu take tana soshe-soshe tare da yin ihu. Don ubanki saboda kin maida ni mutum-mutumi wawa soko. Shine wato ina can na tafi rani kike zagayewa wajen kwartayenki ko? To yau Allah ya toni asirinki, na ji komai. Kuma mai raba ni da ke sai Allah. Kulu tana jin abin da ya faɗa ta daina ihun tare da riƙe belt ɗin da yake dukan nata da shi da hannunta. Oh, dama akan haka ne kake duka na? To bari ka ji na faɗa maka. Tun ranar da na gane cewa wani ya san abin da ya faru, na shirya wa zuwan hakan. Wato, Samima ce ta faɗa maka ko? Dama na san sai ta faɗa ai, kuma Dalla rufe min baki munafuka. To ba Samima ba ce ta faɗa min, a unguwarku na ji wasu suna faɗa. Ai dama abin duniya baya ɓuya in dai an yi shi. Eh, na san na aikata, amma sau ɗaya na yi, kuma daga lokacin ban sake ba. Shi ma kansa na yi masa gargaɗin kar ya sake kira na tun ranar. Kuma ko ma mai ya faru, ai laifinka ne. Na ga tun ina da cikin mai sunan Baba ka tafi ka bar ni. Baka san halin da nake ciki ba, har na haife shi na yaye shi ya yi wayo. Baka nan. Sannan da ka dawo, babu abin da ka bani. Baka san me muka ci ba, bare kuma muka saka. Komai ma a lokacin ne ya faru. Ai na yi ƙoƙari ma da ban tafi gidanmu ba. Shi ɗin ma zuga ni ya yi a kan ba za ka dawo ba. Na kashe aurena na aure shi. Na yi nadama, na ce ya daina kula ni. Zuwa yanzu kuka take yi, amma ba na dukan da Manjo ya yi mata ba. Na halin da suke ciki take yi. Durƙusawa ta yi a kan gwiwarta tare da cewa, duk da na san ban da mutunci a idonka, sai dai ina kwaɗayin mu yi zama irin na ma'aurata na gari. Ba don mu ba, sai don 'ya'yanmu. Ba ni da ilimi na Arabi da na boko, haka kai ma duk ɗaya ne da ni. Sannan daga ni har kai, mun san hanyar da muke kai ba mai kyau ba ce ba. Me zai hana mu gyara? Ko makarantar yaƙi da jahilci mu shiga domin mu samu ilimin ba wa 'ya'yanmu tarbiyya. Ni dama ina zuwa wajen matar Kawu Munkaila. Tana ɗora min rayuwarsu, tana burge ni. Sannan har yanzu Manjo, ina son ka wallahi. Soyayyarka ita ta sa na kasa kashe aurena na bi shi. Ba don wai don ina tsoron Allah ba a lokacin. Don Allah ka daina shaye-shayen nan. Sannan kar ka sake zuwa cirani ɗin nan da ba shi da amfani. Ka zauna tare da mu iyalanka, mu gina rayuwa mai kyau tun kafin lokaci ya ƙure. Tana gunjin kuka tana faɗa iya ƙarfinta. Matsawa ta yi, ta kamo rigarsa da hannunta ta riƙe gam. Kamar wanda zai fita ya bar ta. Shi ma ganin hakan ne ya sa ya jefar da belt ɗin tare da tsugunnawa yana rungume ta a jikinsa. Shi kenan Kuluna, na yafe miki, kuma na fahimce ki. Ni ma ina so ki yafe min. Haƙiƙa laifina ne kam babba a ciki. Insha Allah zan gyara halayyata. Amma ina ga zan je wajen maigidana Na ce masa na yarda zan je Kazaure na riƙe masa aikin bulonsa na can. In ya so sai mu tafi da ku gaba ɗaya na kama mana haya na saka ku a makaranta. Don wannan wajen zai yi wuyar canza mutum zuwa nagari ko da kuwa ya yi niyya. Ƙara rungume shi ta yi cike da jin daɗi jin abin da Manjon ya ce, kuma cikin murya irin ta mutum mai hankali. Ya fito da kuɗin da ke cikin aljihunsa wanda yake tunanin zuwa siyan ƙwaya da su, ya miƙa mata tare da cewa, "Ga wannan, ki sayi abin da babu ki yi abincin rana. Ku yi haƙuri da rashin ciyarwar da na yi muku a baya." Da farin ciki ta karɓi kuɗin tana yi masa godiya da kuma fatan neman buɗin Allah. Yanzu Inna, haka za a kwashe duk wannan uban kayan a kai mata? Wanda aka yi shekara ana tarawa, sai ka ce wata ɗiyar sarki? Na ga ko mu ma akwati ɗaya aka kawo mana, shi ne ita sai an kai mata har akwati uku? Gaskiya ba zai yiwu ba. Sahura ce take faɗa, yayar Yunusa saurayin Zainab. Iya Laraba ce mamar su Yunusa wadda aka kira da Inna ita ma ta ce, "Ke ma dai kya faɗa 'yar nan." Ba ta faɗin sunanta saboda ta fari ce. Sai wani rawar ƙafa yake yi a kanta. Duk wani ɗan kuɗinsa ya kashe a kanta tun kafin ta zo. Ni wannan tun kafin ta zo ma na fara zargin ina ga farar ƙafa ce da ita. Wata ce a gefe ta jijjiga kai, saboda kaf garin babu wanda bai san Inna Laraba da kishi da matan 'ya'yanta ba. Ga masifa da kuma saka ido. Kuma su kansu yaranta mata halinta suka gado a jaraba. Ƙanwar Inna Laraban ce ta ce, "Gaskiya yaya kar ki yi haka. Wannan ai sai a ji kunya. Ki bari ko ma menene idan ta zo ai sai a yi ko? Amma ba a nan ba gaskiya." Da haka ba don ta so ba ta bari, amma ba hakan yana nufin tana son a kai kayan ba. Tun kafin yamma gidan gandu ya fara cika, kasancewar za a kawo kayan 'yan mata har guda biyu, na Salma kuma sai gobe. Inna Ramatu sai shiga ake ana fita saboda hidimar tarar baƙi. Kasancewar al'adarsu da yamma ake kawowa, shi ya sa mutanen da za su zo karɓar kayan daga ɓangaren amare har sun zo. Guda aka fara rangaɗawa tun daga zaure saboda masu kawo kayan Zainab sun iso. Kowa sai sambarka yake sakawa, ganin akwatunanta har guda uku. Wata ƙawar Zainab ɗin ce wacce suke zaune a ɗakinsu ta ce, "Gaskiya Zee kin yi farin jini a wajen Yunusa, kuma yana son ki. Ji fa har akwati guda uku aka yi miki. Dama an faɗa miki so ɗan ƙarami yake min? Ai komai ya mallaka ma zai iya kashe min." Ga katsewa ta yi da maganar, suka leƙa waje da gudu, jin wata guɗar wanda ta fi ta farko. Zare ido suka yi ganin yadda aka kawo akwati har guda shida, kuma ainihin masu kyau ɗin. Kut, wannan duk kayan Samira ne? Tab, to ai ko a auren farko bata samu rabin na Zainab ba ma. Amma ji akwatunanta? Ihu da tsallen Samira suka jiyo a bayansu, da alama ita ma ta ga kayan da aka kawo gidan nasu a matsayin nata. Haka aka gama hidimar kawowa, aka gama kowa ya watse. Ita kuwa Samima dama ba ta gidan bare ta san me ake yi, don da gangan ta tsiri aikin fatrol na dare a hanyar masu cin kasuwa don kawai kar ta dawo gidan. Ai kuwa ba ita ta dawo gidan ba sai 12n dare. Ta yi mamaki ganin har sannan su Samira ba su yi bacci ba sai taɗi suke yi, kaman ba dare ne ya yi ba. Haushi ne ya ishe ta ganin dukansu babu wanda ya yi bacci gashi tana buƙatar hutu. Samira ce ta kalle su cikin ji da kai, har da faɗa da ƙarfi saboda Samima da bata san me ya faru ba, ita ma ta ji me ake cewa. Ai ko yanzu na cire tuta a tarihin gidan gandu, don tun da ake auren 'yan mata a gidan nan, ba a taɓa kawo irin kayana ba, har akwati guda shida, kuma masu tsada. Haushi ne ya kama Zainab, don duk da uwarsu ɗaya, amma ba ƙaramin kishi ne da haushi ya turnuƙe ta ba, ganin yadda kayan 'yar uwar tata ya kera nata. To ni dai na ga an ga kayana.
Sai kuma mu ga wane kaya gobe tsoho zai kawo. Shin zai taka rawa ko kuma ƙaryar ce kawai? Salma tana jin ta amma bata ce komai ba, sai ma murmushi kawai da ta yi. To masu sauraro, bari mu dakata.